Me aka ce?
Wanda ya rubuta na iya tunawa.
Eh, inda wanda ya rubuta yana iya gabatarwa kai tsaye.
Ni na yi tambaya malam. Wannan karatun da muka yi na guje ma ɗan bid'a. So ɗabbaka wannan karatun ya kan mana wuya. Muna da jin karatun amma
Eh, akwai wannan tambayan a ciki, akwai wannan tambayan. Na'am, ci gaba.
So malam, wani irin shawara za ku ba mu wajen ƙoƙarin aikata abin a aikace?
Yana magana cewa ɗabbaƙa guje ma ɗan bid'a yana mana wuya. Ya shawaran da za mu bayar wurin aikata shi a aikace? Gaskiya ne yana wuya, na kula da haka. Amma ni a zatona fa tsoro ne yake sa a kasa ɗabbaƙawa. Don haka tsoron nan ya kamata mu fitar da shi a rayuwarmu, mu zama ba mu tsoron kowa sai Allah. Mutum ba zai iya maka wani abu na amfani ko na cutarwa, ba zai iya ba, komai sai in Allah ya so. Tsoron nan a fahimta ta shi kaɗai ne. Saboda menene a ciki? Wannan yana bid'a, ka mai tambihi, ka mai tambihi, ka ga wannan fa ba fa zai bari ba, ɗanta ne, abin yi ne shi a wurin shi, suka ƙaurace mai. Annabi sallama me ya maka? Ya ƙaurace mishi har ya sallama ya ce kan ma bakin shi bai motsa ba, saboda laifin da yake gani bai bi shi yaƙi ba, babu uzuri. Tsoron kar ya faɗa mu fitina, fitina ta shafi lahirar shi. In ɗanka ya yi laifi ka ƙi mai magana, tsananin adawa ne gare ka ga ɗan koko so, amma ta wannan gefen kake mai uquba. To haka nan ɗan bid'a ma a matsayin shi na musulmi kana so ne fa ya fita daga wannan irin abu, kuma a lokaci guda kai wiƙa'i ne gare ka, kada ya faɗo maka bid'ar tashi yau da kullum ka ganta ba komai ba, shi kuma uquba ce gare shi. Da wannan sai suka ce za ka lura da wurinta. Idan uba ne, ai ka ga ba za ka iya mai uquban ba saboda yana sama da kai, amma kana iya yi ma kanka rigakafin saboda kar ya faɗo. Sai ya zamo akwai haƙoƙin shi da zaka ba shi lokaci guda, kai kuma akwai gudun da zaka riƙa yi da taka tsantsan. In shugaba ne, shi ma da nashi babin. In mutanen gari ne, su ma suka auna daidai, ballantana a ce sa'an kai ko kuma ƙasa da kai, to kaga shi ya fi babu aula ka yi mishi hajjir, ka ƙaurace. To ɗabbaƙa wannan tsoro yake hana shi, ko dai za a maka surutu ai ta zaginka a gari, ko su za su zo su yi ma infiali, sun ji haushi su zo su yi maka wani abu. Duk tsoro ne. Amma ka yadda cewa Allah madaukakin sarki ya wadatar maka, shi ya tsare maka. Kuma inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. In ka yi haka ina gani za ka iya ɗabbaƙawa. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ɗabbaƙa shi ake kai tsaye tilƙa'iyya, kai tsaye zai faru. Saboda shi ɗan bid'an ya san me yasa ka ƙi shi. Ai ikwan ne ya ƙi ya batta, ko kuma mutanen ikwan ɗin shi yake mu'amala da su. Mun ji a baya, ba 'yan bid'an suka fi tsanani a kanmu ba, masu mu'amala da su su suka fi tsanani a kanmu daga 'yan bid'a. To ka gaya mishi ɓaro-ɓaro ya sani, don haka kai baka harka da shi har sai ran da ya bari. To menene wahala a ciki? Shi yasa ni ina ganin tsabbaka wannan abu ne wanda ya kamata a duba.
Allah shiga mana.
Ɗabbaƙa wannan abu ne da ya kamata a duba, ba wai a karanta a littafi ba kawai a bari. Na Malam Salmanu.
Wato ni na hangi abun a fuska biyu ne.
Duk da ku kun fuskance shi a fuska ɗaya ƙwara ɗaya ta tsoro. Ni na fuskance shi, na hange shi a fuska biyu ne. Tsoro ɗin kam shi ke da kaso mai tsoka, wato kamar kashi 70. Amma gaskiya akwai kashi 30 na haddama tsakani ga Allah wasu, wato akwai ɗan mudahana tare da sha'aninsu. Za ga ɗalibin ilimi ka ware shi gehe kai mashi tambihi, an yi mashi tambihi a gama gari, an ware shi an gefe an mashi tambihi, amma yana nan dai yana mu'amala da wa'annan da ake ta mashi tambihin. To tsoro mutum na farko mutum ba babanka ba ne ba, baka aiki ƙarƙashin shi, wani naira ko wani sile ko wani kwabo baya zuwa ta hannun shi, duk dai ba shi ne abin tsoron ba, wace abin da yake baka zai daina baka, ko abin da kake samu ta hannun shi zai dakata. To duk ba wannan, babu ɗaya daga cikin kai mutumin anguwa ne, ba ruwanka da shi, bai baka ko kwabo, baka shi ko kwabo. To kuma sai yankewa tsakaninka da shi ya gagara. Akwai nau'i na kamar wani ɗan ƙaiƙayin rai a ciki. Allah ya ka tsare mu gaba ɗaya.
Amin, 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 amin.
Assalamu alaikum.
Na'am.
A ƙarshen maganar Malam Salman, Allah ya saka da alkhairi. Galibi malam za ga wanda muke karatu da su sun fahimci hanyar kuma suna kira ka kan hanya. So amma sai ga wanda suke jafa'i akan wannan hanya da kake kai, sai ga shi yana tare da su. Kakan janye shi wani lokaci gefe ka mishi nasiha da dalilanka da komai da komai, sai ya nuna ya ji. Amma kuma lokacin kuma sai ga yana maili ga su wa'annan wanda suke inkarin fa wannan hanyar da kake kai ba. So ni wannan abun gaskiya yana min ciwo ƙwarai da gaske malam.
A gaskiya dole ne ya ciwo, saboda ba zai fa yiwu tsakanin wanda yake noma da wanda yake mai ta'adi a gona wasu ci gaba da zama lafiya ba.
Yana min ciwo sosai.
Dole sai an riƙe hannun mai ta'adin nan ko mai noman nan ya bari. Amma wai a ce duka biyun kowa ya abin shi, to a wuri ɗaya aka tsaya kenan. Wancan wahala kawai yake yi, in ya noma sai wannan kuma ya zo ya ciccire, ko biri ya zo ya ɓannata, ko shanu a turo su cinye. Kuma a ce a gobe ma ya dawo ya yi, haka ake son a zauna lafiya. Wannan wasa da hankali ne.
Ai ƙwarai.
Dole ne sai an kula. Kai da kake riƙe da sunna, wancan da yake rusa ta, ba za ku haɗu wuri guda ba. Wannan karatu ma bai kamata ya wahalar ba, saboda ai a shekarun baya mun gani yadda aka rarraba masallatai duk gudun wannan abu. Aka ƙi cin yankan juna, har aka ƙi auren juna duk akan wannan abu. To ashe ba baƙo ba ne ma kenan. Shi yasa kawai rabu da su. Sun sani ka sani, kowa harkan gaban shi yake. Wannan ƙiyayya ce imaniya, ba wai ƙiyayya ce ta ta'adi ba, ƙiyayya ce ta imani. Ƙiyayya ce ta imani. Bari in ma yi amfani da wannan dama in yi muku bayani kan wata gaba. Jiya a makabarta abin da ya faru abu ne wanda yake a bainan jama'a, kuma na ji ana ta caccanza labarai kala-kala suna yawo. An kira ni cewa ga janaza da sauransu, na tafi. Amma a can sai na haɗu da 'yan bid'a da ahlul ahwa. Dama ba motsa ƙafata ba daga inda nake, dan ba za ni ba wurin su mu gaisuwa, ba na gaida ɗan bid'a. Ya harkan gaban shi ne ina. Ɗan bid'an da ya san cewa ni gashi na saba mishi kuma na mai tambihi akan bid'a shi kuma yana kai. Da waɗanda su kuma abokan 'yan bid'an ne duka mun ji yulhaqu bihim. To amma sai suka garzayo, sun ganni mun haɗa ido, maimakon su gaba sai suka zo gurina neman fitina ko? Ba sai su gaba ba?
Wannan kuna tare su nuna.
To me na zuwa gurina? Kuma sun sani ba zan yi mu'amala da su ba, sun san wannan. Na gaya musu ɓaro-ɓaro mun yi wannan zance da su, ba wai ba su sani ba ne. Ko kuma aka zo aka miƙa hannu, assalamu alaikum. Ni kuma na ƙin miƙa hannun, na ƙin kula. To ba shi kenan ba ya wuce? In ba a gaisa da kai ba shi kenan sai ka tafi.
Ko in baka gannin ba za ka gaisa da ni ne? To don ka ganni sai ka zo? Naki. To shikenan ya harzuka. A makabartar na yadda ka san filin ƙwallo aka yi riƙa ɗaga murya yana maganganun banza. Bayan da ya gama ya zo yana wani haki yana numfashi, na baka hannu baka bani ba, me yasa? Na ce saboda kai kana taimakon bid'a. Za ka gaya mini yadda nake taimakon bid'a? Ya riga ya kai wuya yadda ka san zai kai duka. Na ce eh, da na gama abin ma da rashin kunya, sai na ce kai ka zo ne wai nan ka tsare ni? Ya ce eh. Na ce yi abin da ka ga dama. Sai na daina magana, na ƙyale shi. Ma'aikaci ne wannan, ma'aikaci ne mai raba kan musulmi, ga ka kai ne dan bid'a ma kaza, surutai na banza da na wofi.
Ba za su taru kallo.
Eh, a makabartan da aka saka aiki ma mai raba kan musulmi kaza kaza kaza, wasu kalmomi.
Yana fito da abin da ke zuciyar shi.
Eh, ni kuwa na ce madalla, haka nake so ka faɗi a gaban shaidu su ji.
Yana fito da abin da
Mutane suka janye ni gefe, ba su so in kula. Yi ta surutan shi, ko kula shi ban sake yi ba. Sai bayan kamar awa ɗaya sai na ji waya. Malam Abdulkarim da ya zo nan ya zauna ran nan jiya ne ko yaushe ne, makon da ya wuce, cewa yanzu dan shi ma shi janaza, amma bai ga waƙe an bayyana daga ciki. Ya ji da abin da ya faru, yana so ya zo ya same ni da wasu daga cikin 'yan uwa da suka ba shi labari. Muka sa lokaci bayan magariba. Na ɗauka wanda suka ba shi labarin ne, sai gashi na gan su nan sun zo da yawa, har da shi wannan ɗin da wannan ƙadiyar ta faru. Yana fitowa ya ce musu bismillah za mu zauna falo. Ina ganin shi sai na kasa mallakan zuciyata. Na ce wallahi ɗan bid'an nan ba zai shiga min gida ba, ya yi gaba. Ni baka gaya min cewa da shi za ku zo ba, da ba za ku same ni gida ba ma. Da ka gaya min da shi za ku zo, ba za ku same ni gida ba. A me yasa kaza kaza? Na ce a wannan waye shi? Na faɗa, na ce na gashi nan ba zai shiga min gida, ku na yadda ku shigo mai magana, amma wannan ban da shi. To haka nan ana ruwan nan haka muka tsaya a waje. Nan muka gama zancen mu a waje. Shi ya yi bayani mai gamsarwa, ya ce shi wallahi bai san yin izala ba ne, da ya sani ma ba zai zo ba. Shi bai san abin ya kai haka ba, shi ya ɗauka wani abu ne na yau da kullum. Amma da ya ji abin ya zamo haka, sai shi dole ne ba in za a yi da salafiya a aje wannan maganan ƙungiya. Dole ne a aje maganan ƙungiya in ana maganan salafiya. Ya jawabi gamsasshe.
Shi ma na takari.
Eh, amma ya mai da himma ne akan su su taho su ci gaba da karatu a wurina kamar yadda suke shekaru 15 ko 20 baya. Na ce mai wannan ba zai yiwu ba, mu daina yaudarar kanmu, ba zai yiwu ba, don usulanmu daban-daban. In za su zo ƙofa a buɗe take, amma wannan kawai zai zo ne an yi jawabi an watse. Amma wai ba wai maslaha ba ne ko sulhu, don na ce ba sulhu ba ne don bai ci min wani dukiya ba, wannan al'amari ne na addini. Ya dai ƙarfafa magana akan haka. To a nan muka tsaya cewa in suna so su sa wuri za mu zo mai karatun da su, da isar musu da saƙo a yanke uzuri. Na ce ni duk na yi wannan na kai matsayin don ana zargi na ba haƙuri, ya kamata in ta haƙuri. Na ce zuwa yaushe? Haƙuri sama da shekara 10 bai yi ba.
Ya yawa.
Na ce ni ina da ɗan uwa wanda tun shekara 10 nan ya riga ya gama chapter su, ko musaba ba sa yi da su,
Na.
ko musaba bai yi da su tuntuni. Ni ne na ce bari mu bi da
A hankali a hankali ƙwarai.
tamahul haka da tadarruji, ila Ƙila nan gaba su ji. Na haka wa maganar.